A yau zan koya maka yadda zaka designing ɗin banner ko ta biki ko kuma in ce ta siyasa cikin sauƙi wajen amfani da abu uku kacal. Na ɗaya, na'ura, in ce laptop ko kuma desktop da take da Corel Draw a dankare a cikinta, sannan kuma ka samu ma'auni makamancin wannan. Sannan kuma abu na uku shine darasin nan da nake koyar maka a halin yanzu, wanda zan bayyana maka asiran yadda ya kamata daga farko har zuwa ƙarshe. Saboda haka a kasance tare da mu. Na gode. Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa Malamin Gida. A yayin da yaƙin neman zaɓe ke gabatowa, inda 'yan takara daban-daban za zo suna bayyana ra'ayinsu, mu kuma da muke harkan printing, wato lokaci ne ya zo mana domin mu gyara bakin aljihunmu, domin ko dole ne a neme mu domin mu aiwatar ko kuma mu bayyana ra'ayoyin 'yan takara. Saboda haka cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nufi fuskar na'ura in koya maka yadda za ka yi dalla-dalla. Idan muka nufi fuskar na'urar mu, za mu tarar da cewa ga Corel Draw, wato ina amfani da Corel Draw X7, wato ƙira ta 17. Amma za ka iya amfani da na ƙasa da haka, sai dai akwai wasu abubuwan da ba yanayin yadda ka gani a nan shine zai kasance ba. Saboda haka idan har kana so ka san ko kuma ka warware matsalolinka na Corel X7, ba wuya tana dashiya da sauransu, kai rajista a manhajan yanar gizon mu, ma'ana www.malamingida.com, inda jaruman Malamin Gida suke da wa'annan muke warware musu wannan matsalan cikin sauri ba tare da ɓata lokaci. Amma kada ka damu, bari dai mu fara. Kamar da muke ganin fuskar na'urar tamu, za mu zo mu nan ne ko mu ce new document, ko kuma mu zo mu nan za mu ga wannan alamar, to za mu iya dannawa. Sannan kuwa za mu iya zuwa wajen file sai mu ce new, duk abu ɗaya ne, ko kuma ka danna control da harufa nan tana, wato control N, shikenan. To a yanda muke danna new, wato za ta fitar mana da fuskan kamar yadda muke gani a yanzu haka, wanda allon tamu tana nan, wato letter kenan. Idan kaga an ce maka letter, wato 8.5 inches kenan, wato faɗin, sannan kuma tsayinta wato inci 11 ne. Sai dai a duk lokacin da ake yin abin da ya shafi banner, ba amfani da inci, ana amfani ne da feet. Shi yasa idan ka je tambaya za a ce maka menene girman, feet nawa ne, to za ka iya cewa 3 by 4, 6 by, ya danganci iya girman da kake so. Shi yasa amfani da wannan a ma'aunin, wato ta tape, yana da amfani, wanda kwata-kwata bai wuci ₦500 ko kuma a ce mu sa ma 1,000 duk tsadanta. To saboda haka a nan za mu bayyana wa na'urar mu cewa fa muna so ne ki fitar mana da banner yanda idan har aka yi printing din zai zama daidai da yadda muke kallo. Saboda haka bari ka ga yadda za a yi. To abin da za mu yi na farko shine za mu zo nan wajen unit, wato shine a wajen ma'auni, sai mu zo mu nan sai mu zaɓi feet. Idan muka zaɓi feet, wato duka wannan abin da ke nan ya koma feet kenan, sai mu lulluɓe wannan da jaɓan na'urar mu. To sai mu ce 3. Wato ita banner da nake so yanzu 3 by 4 ne, shi yasa, amma kana da ra'ayinka za ka iya sa 2 by 3 da dai sauransu. Saboda haka nan sama wato faɗi uku, sannan sai na zo ne nan sai na ce huɗu. To idan na danna enter, za ka tarar da ciwon dungun ita wato a allon namu ta ɓace. Me ya faru? Wato allon ne ta ƙara girma da har ba ma iya ganin dungun. Domin mu ga wa'annan wato dungun-dungun, sai mun maida wato ita hoton namu baya domin mu iya ganin a fegin namu. Saboda haka za ka iya danna harufa nan ta za domin ya fitar maka da kwalban hangen nesa. Idan na danna harufa ta za, za ka tar da wannan, sai na yi right click, sai na wato za mu fara koma baya kenan. Ka gani muna zuwa nesa nesa. Sannan kuma za ka iya amfani da gargaran da ke haɗe a wato bakin jaɓan na'urar naka wajen amfani da shi a gaba ko baya, kamar da kake iya gani a yanzu. To tunda ka fahimci wannan, abin da za mu yi shine za mu zo mu wato pick tool kenan, wato kifiyar ɗauka.
To sai mu zo mu sashin rectangle, sai mu ce a double click. Idan kai double clicking, zai baka ma'ana iya girman wato tsiffa mai dungudu da za ta zama daidai girman allon taka. Sannan bugu da ƙari, kamar da muka bayyana a mu na Corel Draw, idan kana so ka yi aiki kwancacciya ko tsayayya, za ka iya zuwa nan wajen orientation, sai ka danna wannan, kaga ya kwanta. Idan kuma ita postin da kake so ka yi tsayayya ce, sai ka danna haka. To abin da za mu yi, tun da mun riga da mun samu allon namu kuma muna so mu yi tsayayya, to za mu zo mu nan ne sai mu tagwayen cika, ma'ana double click kenan a turanci. Idan kai double click, to zai haifar maka da wato tsiffa mai dungudu daidai da girman allon tamu. Saboda haka, cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, zan iya zuwa nan in danna wato ita kifiyar ɗauka. To kada ɗalibi ka manta cewa a ƙarshen wannan darasin ina da kyauta na musamman da zan ba ɗalibai. Saboda haka bari mu ci gaba. To domin ɗauko hoton da nake son amfani da, zan danna ne File, sai in je Import, ko kuwa za ka iya bin sashin doshen nan da ake kira Control I. Idan na zo ni sai in danna Control da harufan nan ta E, wato I kenan a turanci. To na samu hoto na, kuma kada mu manta cewa wannan a darasin, kamfanin da ta kawo mana wannan darasin, wato ta ɗau nauyin wannan, shine Chris Paragon Studios, wanda shahararru ne wajen ɗaukan hoto, wanda kowa ya gani ya yi amana kuma sai ka yaba. To su ne suka ɗau nauyi, kuma a wajen na jeni domin a ɗau hoto na. Saboda haka idan har dai kana jihar Gombe, to za ka iya tuntuɓan su domin kowa ya gani dole ya yaba. Saboda haka a wajen ne na je aka sarrafa mun hoto ta siyasa. To bari in zo ni a amani ba ɗan siyasa ba ne, malami ne, sai na zaɓi wannan hoto ta lamba 5. To a nan ne zan tarar da cewa wannan gwiwar ta fito, sai na danna na ja domin in ga iya girman da nake so. To bari dai in bar shi a haka. To kaga yin haka ke da wuya, zan ɗauki wato hoton nan in sa ta a matsuka, zan tsukar da hoton ne cikin wannan tsiffa mai dungudu. A kada manta cewa ababen da ke sa hotuna su yi kyau a aiki zan bayyana mana su a ƙarshen wannan darasin, saboda shi ne wato manya-manyan wayansu asiran da ba wuya baka san da su ba. Saboda haka abin da za mu yi shine za mu yi right click, sai mu zo mu power clip. Amma idan kana amfani ne da ma'ana Corel 11, 12, 13 zuwa dai 14, to wannan power clip ɗin za ka same ta a effect ne. Saboda haka to tunda mun danna wannan power clip, za ta fito mana dama da wannan kifiya mai kiba domin mu bayyana mata shin a ina ne za mu ajiye wannan hoton. To za mu zo nan sai mu danna, to kaga ya tsukar da hoton zuwa wannan wajen. To ba lallai ba ne sai ka yi amfani da hoto wanda an cire background ɗin ba, amma idan har kana so ka yi amfani da hoton da aka za kana so ka cire wato labulen baya, ma'ana background, akwai link a wannan bidiyon, idan ka ji za ta kai ka kai tsaye zuwa darasin da muke amfani da Photoshop wajen cire bayan hoto. Saboda haka zan koma ne domin bana son wayannan dungu-dungu a wato farfarin da ake gani a gefe. To zan zo ne nan ne sai in danna wannan edit power clip. Amma idan har kana amfani da Corel da ke ƙasa da wannan, za ka iya yin right click, to sai ka ga edit power clip ko kuma ka ga edit content, ya danganci me ka gani. Idan ka danna, to zai fito maka da abin da ke ciki. Sai mu zo mu nan sai mu ƙara girman kamar yadda yake a haka. To sai in ƙara girma a ta nan domin mamaye wannan farin area. To idan na kammala, zan iya right clicking, sai na ce finish editing this level. Ina yin haka, to a nan take za mu tarar da cewa an banni daga ni sai wato a hoton tawa. To abin da zan iya na biyu shine shi wannan tsiffa mai dungudu yana nan da shinge, wato baka. Inda za mu sani shine gashi nan, idan muka zo mu nan inda kaga an sa a kifiyar, wato ita ma'auni a shinge, idan na zo na ƙara lamba, mu ce 10, za mu tarar da cewa gashi ya ƙara. Amma da shike muna amfani da feet ne, ba za ka gani sosai ba, sai ka sa lamba mai yawa. Misali bari in ce 30 ko kuma ce 40, sai na ce enter. To kaga yanzu kaga dungun ya fito. To kwata-kwata ba ma so ne ma, so muke mu cire shi.
To abin da za mu yi shine, domin mu cire, za mu zo mu nan, sai mu yi right click a nan inda ka ga alamar wato X, sai ka yi right click, to zai ɗauke kwata-kwata. To abin da za mu yi na biye shine za mu ɗauko tambarin wato jam'iyyata. To na riga na ajiye ita tambarin a fuskar na'urata, sai in ce Control da I, sai na zo ni desktop, sai na gangaro ƙasa. To bari in ɗauko wannan tambarin jam'iyyata, shine zakin Corel Draw, sai na zo ni sai na ajiye a nan. To abin da nake so ɗalibi ka gane shine, a so da dama nakan ga wa'yansu sukan yi a sai su ɗauki hoto sai su kai su takura, wato ba tazara tsakanin sama da kan shi wanda ake so a ga hoton nashi. To sai mu yi koyi da wannan, mu ɗan ba da tazara. To saboda haka a yanzu abin da za a yi domin daɗa ƙawata wannan aikin, zan je in ɗauko tsiffa mai dungu huɗu, sai na zo ne nan, sai na buɗa shi daidai iya girman da nake so. To bari in zo in zaɓi wannan launin. Idan na zaɓi wannan launin, to abin da zan yi shine ina so ne in saci yanayin ita wannan a ruwan orange ɗin ta zama daidai da wannan tsiffa mai dungu huɗu. Sai na zo ni eyedropper, sai na zo ni nan. Idan na yi haka za ta saci kuruwar ita wannan launin. Sai in zo ni, za ka ga wata lajiga. To idan na zo ne nan, sai na yaba a ciki. To kaga wannan launin da wannan launin sun zama abu guda. To shi ma sai na zo ni sai na cire shinge, zan iya cire ta nan, sai na koma wato a kifiyar ɗauka. To abin da zan yi na biye shine zan wato shaping ɗin shi, wato zan iya ɗan murɗe-murɗe domin in samu abin da nake so. To abin da zan yi a nan shine zan je ni wato shape tool. Idan na je ni shape tool, zaka tarar cewa akwai wasu dungu-dungu guda huɗu. To domin in cire wannan, don a wannan yanayin baran iya wasu lankwashe-lankwashe ba, sai dai idan ka kama nan ka ga yadda zai zama kawai haka. To bari in danna Control Z. Abin da za ka yi shine za ka zo ka nan inda aka ce ma convert to curves, ko kuma ka danna Control Q. Ina danna Control Q, za ka tarar da abu makamancin haka. To a nan zan iya ɗauko wannan gwiwar sai in sauke ta. To za ka tarar da ga abin da za mu samu. To idan na zo ni nan, zan iya right click, za ka ga to curves ya bullo. Idan na danna to curves, za ka ga kifiyoyi guda biyu. Misali ma a ce kayi wani ɗan taɓe-taɓe sai suka ɓace, to ka koma dungun ɗin nan, kana danna za ka ga sun fito. A wannan yanayin kana da yanci ka ɗaga sama ko kuma ka tsukar da ita ƙasa. To misali idan na tsukar, kamar misalin ce bari in shi sama haka, shikenan. To a nan zan iya zuwa in ajiye a nan, sai na ce wato right click, sai na ce power clip, sai in tsukar da ita a cikin hoton nan. To duk da cewa ita wannan tsiffin ta guje ta toshe min baki, abin da zan yi shine zan yi right click, sai na zo ni sai na ce edit power clip, sai in ɗauko nan, sai in ɗan gangaro da ita ƙasa. To kaga idan har dai bana so ma a ce ta rufe agogon, zan iya zuwa nan sai in ce bari hagu ta koma dama, sai in kifa shi haka. To sai in gangaro ƙasa, in gangaro ƙasa, har dai sai na nemi ya za a yi a ga wannan agogon. To daga nan zan iya cewa Control D domin wannan ta kasance wato guda biyu, sai in ce Control D ko kuma in zo effect. Bari dai mu danna Control D, Control D, za ka samu wannan tsiffan wato guda biyu, ga wannan, ga wannan. To bari in kifa ta zuwa hagu zuwa dama a nan, sai na zo ne nan. Kaga nan ina da agogona, gashi ina da kuma tsiffa guda biyu. To a nan na ga dama zan nemi wace launi ne za ta tafi da wannan. Bari mu ce bari ba da fari mu gani, sai na wato rufe nan. To kaga ga abin da ya sawaka. Sannan kuma idan kana so a samu wata blending, za ka iya kuma wato right click, sai ka ce edit power clip. To wannan ɗin nan da shike fari ne, za mu iya cewa Control D domin mu samu guda biyu. To bari in nemi wani launi, bari in ce ga launi wato ruwan bula, sai na ɗan gangaro da wannan ƙasa. Kaga wannan farar tamu tana nan. To sai na ce na kammala. To kaga yanda ake wasu siddabarin haɗa wannan kenan. To a nan sai na ce zan fara rubutu kenan, sai na ce matasa Ga na ku. To, a kamar da muke rubutun nan, zaka tarar da cewa rubutun sun yi kankana na. Dalili ko shine muna amfani ne da fit. To, amma rubutunka tana nan. Abin da za a yi shine, domin ka san da tabbacin haka, bari in danna kwalban hangen nesa, sai mu zo mu. Idan ina danna, za ka tarar da cewa muna matsowa kusa-kusa. Ga rubutun tamu a nan. Sai dai bari in koma baya, za ka tarar da ita. Sai mu zo mu nan, bari in ƙara girman wajen amfani da wa'annan tsufofi masu dungu huɗu da suka kewaye wannan rubutun, wanda idan ka fara bin darasinmu daga farko, wanda muka ba darussa 30, za ka samu wa'annan ma koyarwan a ciki. To, saboda haka ga rubutun ya matso, bari na wato kawo shi nan, sai na saka a nan. To, abin da zan yi shine zan wato canza alƙalamin na'ura, wanda mun yi bayani akai kuma mun ba da kyautan alƙalamin na'urori sama da 3,000, wanda akwai link ɗin a wannan darasin idan har a YouTube kake kallo. Sai dai idan ka kwafe ko kuma ka samu a wajen wani, to ka ziyarci shafin namu ta Malamin Gida domin mu bayyana maka. Saboda haka sai ka zo ka nan, wato sai mu zo mu wajen canja alƙalamin na'ura. To, bari in yi amfani da Open Sans, sai na ɗan riko shi haka. To, bari in sa wato tambarin namu a ɗan ƙasa kaɗan. To, shi wato graphics design yana so ne ka bayyana ko kuma ka rubuta abinda daga nesa za a hango, ba wai sai an zo ana takura wato ido ba. To, kamar da muke iya gani, wannan yayi, amma idan ina so a daɗa ganin shi da kyau, zan iya wasu 'yan siddabaru domin ɗan gyara shi ko kuma nemi wani launin. Misali, abin da yasa nake jin daɗin shi wato Corel X7 shine duk launin da ka yi amfani da su za ka gan su a nan ƙasa. Saboda haka ba sai ka je kana faman nema a nan ba. To, abin da za mu yi a nan shine zan iya zuwa in zaɓi wannan na gani. To, wannan yayi, sai dai yayi ɗan duhu. Na ce fari, to farin ma kaga ana iya ganin shi da kyau. To, bari in bari a nan saboda na san zan yi wasu rubutu a nan. To, abin da zan yi shine bari in gangaro da abin recording ɗina a nan, duk da cewa baka gani. To, zan iya zuwa nan sai in ce a Control D domin in samu rubutuna guda biyu. To, sai in rubuta, ba waya rubuta suna. To, sai in ce Hezako, bari in ce Malam Hezako, Malam Hezako. Sai na rubuta suna, sai in ce vote. To, bari in zo ni, akwai irin alaman ya dace ɗin nan, to za mu iya sawa a wajen. To, sannan kuma ina son in yi wani abu ne a nan wajen domin ina so a ga wannan rubutun da kyau. To, za mu yi wato haddari ne mai ba da sukunin ganin rubutu a bayan fage. Bari yin abin da ya domin ka fahimci abin da nake nufi. Abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka free hands, sai ka zo sai ka yi rubutu, ka yi ɗan wasu birgiman tela a nan haka, sai ka ɗan bi dai yanayin da rubutun yake, sai ka zo sai ka kifa bakin. To, idan na sake, in ma bakin ba su haɗu ba, bari in sake ka gani. Za ka tarar da akwai wani abu a nan kaman wata baka, ina dannawa to zai kifa ma bakin. So idan na zo ni kawai sai na ce a bari in zaɓi launi, sai na ce a bari nemi mai ɗan duhu daidai da launin wannan jamfantawa, sai na zaɓi wannan. To, kamar da muke iya gani, ga dai rubutun ya kuma kife mana wato asalin rubutun tamu. To, abin da za mu yi shine za mu cire wato shinge. Abin da za mu yi kuma na biye shine sai mu zo mu nan inda aka ce bitmap, sai mu ce convert to bitmap. To, anan za ta muna wani ɗan tambayoyi kamar makamancin haka. To, ni na fi amfani ne da RGB, sai na zaɓi RGB, sai na ce OK. To, idan na ce OK ɗin nan, za ka tarar da cewa rubutun ya ɗan wato ita launin ya ɗan dashe, sun ɗan dashe kenan. Sai na ce a koma bitmap, sai na zo ni inda aka ce blur, sai na zo ni Gaussian blur. To, idan na zo ni Gaussian blur, za ka ga zai fara ɗan dasar da shi. To, sai na zo ni nan, sai na ɗan ƙure madasan, wato zai ɗan zama wani hadiri hadiri hakan nan. Yana kan lissafi, shi yasa kaga, to kaga ya ɗan garwaya.
To sai na ce OK, ta mun. To bara ka gane muhimmancin wannan abin da nake ba, sai na yi right clicking, in power clipping, sai in tsukar da ita a ciki. To kaga yanzu Malam Hezako ya fito a bayan wata wato kamar hadiri hadiri hakan nan. To zan iya ƙara girma. To a nan zan iya sa ko a matsayin sai in faɗi me nake so in mai da wato rubutun. Yanzu kamar misali yadda wannan yake, bari mu ga idan muka ba da orange zai karantu. To gashi nan hakan yayi, amma na ga farin ya fi mun. To idan kuma za ka yi rubutun ya zama baƙi, to sai ka yi wannan inuwar sai ya zama fari. To yin hakan zai sa a ga abin da kake wato rubutawa. Saboda haka cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba, za mu zo mu nan sai mu yi 'yan rubuce-rubuce domin ilimantar da ɗaliban Najeriya. To idan na yi haka, to na iya zuwa na ƙara girman, shi kenan. To abin da ya faru shine wato na bar wato ita a kusu wannan caps ina, shi yasa inda ya kamata ga ƙanƙananan harufa sun da manya. To kada mu shagala, ka san zaka iya zuwa text, sai ka zo ka change case, sai ka zo ka sai ka sa kowa ya zama upper case, shikenan an kammala. To a nan ma za mu iya koma mu zaɓi wato Open Sans, akwai su Bebas da dai sauransu. To sai mu zo mu nan, sai mu dawo da sauran rubutun. Yawa, shi kenan, bari ya haka domin ilimantar da ɗaliban Najeriya. To kaga mun kammala. To sai mu, ina so ne nan tsukar da wannan rubutun su ɗan zo nan, sai mu zo mu shape tool kenan, sai mu ɗaga nan su ɗan har haɗo. Sannan kuma idan ina so zan bar shi a haka. Idan kuma ina so zan iya dai wasu 'yan gyare-gyare saboda ya zamanto akwai space. Don kuwa idan ka sa rubutu a tsakanin launi guda biyu ba za a iya gani da kyau ba. To sai mu zo mu sai mu nemi inda za mu sanya wannan rubutun. To kuma kada mu manta sai mu yi hattara kar ku kawo rubutu kusa-kusa da bakin gaba, saboda idan aka tashi wajen yankan takardu za a iya wato komai zai iya taɓarɓarewa, za a iya yanke wannan rubutun. To saboda haka ina ga dai ba wata doguwar turanci ba ne, idan akwai abin da kake so ka sa a nan za ka iya sakawa. Kai dai abin da ake so shine ka daidaita a hoto a wannan sunan jam'iyyar. Bari mu zo mu yi wani ɗan abu ƙalilan a nan, sai na ce sai in tsiffa mai siffar shatale-tale. Ina so ne ya zama wato daidai kusan girman ita wannan tambarin jam'iyyar tawa. To a nan sai na ce a sunan jam'iyya ta, bari in control da domin mu samu biyu, sai na rage girman, sai na ce text, sai in ce zakin Corel Draw. Shikenan, bari in sake wato rage girman. To sai na zo ni wato text, sai na zo ni fit text to path, sai in kawo nan, sai na danna. To ga ya zo ya ɗan kewaye wannan. To za mu yi ɗan wato gyare-gyare wajen lankwasa shi kamar da muke iya gani yanzu. To ina son kifa ma wato rubutun ta kalli a sama, sannan kuma bari in kifa wato hagu ta dawo dama. Shikenan, sai in sake buɗe wato ratan, sai in zo ni nan, sai na fara adjustment. Yawwa, to bari in bari a haka. To idan na zo ne nan wato zan iya wato raba tsakani, zan iya raba tsakanin su biyu. Zan iya zuwa kamar inda ga nan object, sai mu ce break text apart, Shikenan. To sai in cire wannan ita a tsiffa mai a tsiffar tale-tale da na amfani wajen lankwasa rubutun. To shikenan, a kamar da muke iya gani, wasa-wasa mun kammala wato design ɗinmu. Abin da ya rage mana shine kawai mu exporting ɗin shi, sai mu je wajen printing. Domin a siyasan da za a yi, idan ka yi abu mai kyau to za ka yi 4 plus 4. Idan kuma baka yi wani abun da mai kyau ba wanda kai kana kaman kayi, to za ka yi term ɗaya ne kawai sai ka haƙura, kamar da ka ga na ɗaga hannun tawa. Saboda haka sai mu zo mu a gurguje, sai mu zo mu sai mu ce file, sai mu ce export. To wannan in ka ga export for daban ne, sannan kuma export daban ne. Idan ka zo export for web, ba wuya kana so ka tura wanda kake wa wannan postan, shin ka duba yayi kafin nan mu hau printing, ko kuwa za ka iya zuwa nan idan kai ka san kawai ba matsala, sai ka zo ka ce export. To a nan sai ka zaɓi a ina ne kake so ka ajiye. To za mu zo mu nan sai mu ce a desktop, sannan kuma wacce tsiffa kake so ka ajiye, wato ka exporting ita aikin taka. To shawara da nake ba ɗalibai shine ka yi amfani da tsiffofi guda uku. A ko da shike tsiffa biyu dai zan ce, sai dai ɗayan yana da wato fuska biyu. Akwai wanda muke kira CMYK, wato JPEG, akwai kuma RGB, sannan kuma uwa uba sai ka yi abin da muke kira PDF. To idan ka zo ka PDF ɗin nan, sai ka haɗa duka, sai ka sa a tsinke mai ƙwaƙwalwa, wato flash drive, sai ka je inda ake yi. Duk inda ake yin abin banner za ka da an rubuta large format printing a wajen. Idan ka je ka sai ka basu, shikenan, sai ka gaya masu cewa ina so ne in printing. Za su tambaye ka wani size ne, sai ka ce 3 by kaza, ya danganci faɗi da tsayin da ka yi aikin taka. Saboda haka abin da zan yi a nan shine zan ce banner Hausa, ko kuma in ce bari in ce in ƙara wani abu a gaba, in ce 3 by 4. Shikenan, sai na ce export. Idan na danna export, za ta fito min da abu makamancin haka, sai na ce OK. To abin da zai faru shine idan na je ni desktop, zan tarar da akwai wato aikin da na yi a wato kan fuskar na'urar tawa. Sannan kuma zan iya yanzu zan sake yin exporting, sai ce Control E kenan, ko kuma ka je yanda muka je file, export, Control E. To daidai wannan lokacin za mu koma, za mu canza type ɗin kenan a nan, don a nan ne na samu wannan a PDF ɗin. So yanzu muna so mu je mu JPEG. To idan ka zo JPEG, sai ka ce banner, sai ka zaɓi wannan sunan, dama akwai wata a wajen. Sai mu zo mu nan, sai mu rufe, tunda wannan yanzu zai zama JPEG ne, sai mu ce export. To a nan wata kwalin ra'ayi za ta bullo, sai za ta tambaye ka shin CMYK ne ko kuma RGB. To ni na fi moran RGB, amma abin da yasa nake so ka yi duka saboda yanayin printer ɗin. Wasu za su ce ma da kayi a CMYK, wasu za su ce ma da kayi a RGB. To gara kai duka a dunkule, saboda ba sai ka je sai a ce ai da kayi kaza, sai ka sake dawowa a kana yin wannan abun ba. Saboda haka a nan za mu zaɓi wato RGB. To abin da yasa kaga yake wani ɗan juyayi a nan, wato yana sarrafa ta ne saboda babban file ne, shi yasa take haka. Saboda haka bari mu jira ta kammala, don idan ta kammala za ka tarar da akwai size ɗin da zai bullo a nan. To kamar da muke iya gani, ta kammala kuma komai ya fito a nan. Za mu ga cewa nauyin wannan 7.48 MB ne, sai mu ce OK. Idan muka ce OK, shikenan. Idan muka je fuskar na'urar mu za mu tarar. Sannan kuma kana so kai CMYK din, za ka sake cewa Control E, sai ka zo ka ce banner, sai ka zo 4 by 3 by 4. To a nan domin ka bambanta shi, sai ka ce CMYK, sai ka ce export. To shi ma wannan kwalin ra'ayin zai bullo, tunda CMYK ne, sai mu ce kawai a bar mu jira ta gama garwayawan, sai mu ce OK kenan. To kamar da muke iya gani, idan ta yi nauyi ta kan yi haka, sai mu sake danna, sai ka ga ta bullo. To sai mu ce yanzu kaga wannan CMYK ta bamu wajen MB 28. To inda za ka san akwai bambanci kenan, sai mu ce OK. To idan muka wato minimizing, za mu tada cewa ga banonin namu, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, sannan kuma ga ita wannan PDF format ɗin. Saboda haka ina da folder, zan ɗauki wannan na sanya a ciki, sai zaɓo wannan suma, sai na yi right click, sai na ce cut, sai na zo ni a new folder, sai na ce paste. To idan na buɗe wannan folder ɗin, zan tarar da dukansu uku suna wajen. To domin kar a samu matsala, zan iya ba da suna, sai na rufe nan, sai na zo ne nan, sai na right click, sai na ce rename, sai in ba da suna, sai in ce printing, sai na ce enter. To shikenan, sai dai in ƙofa in kai zuwa wato inda ake yin wato printing. Saboda haka akwai wasu abubuwan da nake so in bayyana maka. Hoto, idan za ka sa hoto ko kuma za ka yi aiki da hoto, ka yi amfani da wanda yake da nauyi, ka yi amfani da kuma ya danganci inda aka ɗauka. Yanzu idan ka je ka samu hoto mai kyau, to shi kenan aikinka zai fito da kyau. Na lura cewa wasu sukan turo hoto a WhatsApp. To idan za ka turo hoto a WhatsApp, kada ka turo as gallery, ka tura a matsayin document, wanda za mu yi darasi a kai musamman ma wa jaruman malamin gida, ko kuwa za ka iya tambaya a yanda ake yin haka. Na biyu kuma shine akwai abin da muke kira wato color balance, ko kuma in ce color temperature, wanda bari zan bayyana maka wajen yin misali da wani hoton tawa. To bari in zo ne nan in ce plus domin sake wani just zan ɗan yi wannan bayyana maka. To misali bari in ce zan shigo da hoto, control I, sai na gangaro ga wannan hoton tawa, na riƙe wato wata tsinke, sai na zo ne nan, sai in ce a tagwayen caka. To sai na zo ne na ce bari in ba da launi, bari in ba da wannan launin. To bari in shigo da wannan hoton ciki, bari in zo ni wajen editing. To bari in ƙara girma. To sai in rufe. To kaga yanda na rufe wannan hoton. To abun shine so ake shi hoton naka ya yi cuɗanya da ita background ɗin. Idan kai haka, bari ka ga abin da zai faru. Abin da za mu yi shine za mu zo mu duba shin background ɗinmu wace launi ne. Idan yanzu misali a ce koriya ce, kaga wannan background ɗin bai ɗan zanna yanda ya kamata ba, amma idan ina so su yi cuɗanya, duk da haka zan yi. Misali yanzu bari sa koma nan hoton. In ka ga na'urar ka ta fitar maka da wannan, baka zaɓi abin da kake so a aikin ba kenan. Sai na zaɓi ita background ɗin, sai na ce bari in gwada wannan. To kaga ita wannan ruwan bulan, ita ruwan bula ne, amma hotona ya yi ɗan jaja-jaja. To kuma bana so in canja rigan, ya za a yi a samu wannan cuɗanyan? Abin da za a yi shine zan yi aiki akan hoton ne. Abin da za a yi, sai in zo ni in ce edit, sai ya bullo nan. To sai ka zo ka ƙarƙashin bitmap. Idan ka zo ƙarƙashin bitmap, sai ka zo ka image adjustment lab, wato tana nan tamkar wata Photoshop ne na ita Corel Draw, yadda za ka iya ɗan wasu gyare-gyare akan hoto. Abin da za ka yi shine in ka zo ka nan, za ka ga an ce ma temperature. To kaga wannan wato tana da ɗumi-ɗumi kenan in ka ga wannan wato alaman ruwan ɗorawa. Idan ka ga wannan ruwan bula kuma, ya nuna hoton tana da sanyi. To sai mu ɗauko wannan, sai mu dawo da ita wato nan, za ka tada hoton namu ya ɗan nuna alaman ruwan bula-bula a fuskata ta. Sannan kuma zan iya wato ko in ce zan iya ƙara haske. To sai na zo ni sai na ce OK. To za ka ga nan take za a ɗan samu canjin yanayi. Idan na rufe, za ka ga akwai cuɗanya tsakanin hoton da ita background ɗin. Asiri na biyu kuma shine, bari in bayyana maka. Idan muka zo mu sashin wato wannan folder ɗin, in muka zo muka samu hoto, muka yi right click, ko kuma tun ma kafin right click, idan ka dubi nan zaka ga an ce ma dimension is 4016 4060 Sannan kuma tsayin wato is 6000. To, da zaran ka samu hoton da ya wuce 1000, to akwai yanayin yadda aikinka za ta yi kyau. Amma in ba haka ba, idan ka samu kamar 500, ta nuna maka 500, to za ka iya ganin aikin sai ka je printing, sai ka ga aiki bai fita yadda ya kamata ba. Ai hattara, saboda a farawanka ana so ka fara da aiki mai kyau, yanda idan aka ji daɗi za a ce, "Kai wane, yi min a wata bana." Amma idan har wai dan kawai kana gudun gashi, kana hanzari, to za ka iya fara aikinka da kuma a mummunan rawa. To, idan har baka gani ba, za ka iya right click, sai ka zo ka ce property. Idan ka zo property, za ka ga abu makamancin haka. Sai ka zo ka inda aka ce detail. To, idan ka zo ka nan, za ka ga dimension ɗin, ana bayyana maka ga tsayin, ga faɗin. To, ina fatan an yi koyo kuma za a samu alfanun abin da aka zo koya. Saboda haka a nan ne na je ni wato inda aka man na bayar domin a man printing, da na miƙa masu sai suka sanya a na'ura, sannan sai aka fara fitar da ita kamar yadda kake gani a yanzu. To, da hakan ne har aka kammala aikin kamar yadda kake gani. To, a yadda ta fito, idan ka ɗauki ma'auni ka gwada tsayin, zai baka daidai abin da ka ɗora a na'ura. Idan ka dubi faɗin, zai baka daidai abin da aka ɗaura a na'ura. Saboda haka ina fatan kun ji daɗin wannan darasin. Albishir ɗina shine na sanya link inda zan ba da wasu kayan alatu da wasu tamburan siyasa da dai abubuwan da muke da tattare da su domin ka samu aiki cikin sauƙi. Saboda haka, kamar da na faɗa, idan har kana aiki da Corel X7 kuma sai bayan kwana 30 sai ta dashe maka, to idan kana so mu bayyana maka yadda za ka yi wannan, to kai rajista da mu a premium. Wato idan ka je ka a shafin na website ɗinmu, za ka ga yadda aka ce rajista, sai kai premium. Premium za ka samu kasancewa wa'yansu manya-manyan darussan da muke ajiyewa jarumanmu ta shekara ɗaya. Sannan kuma idan ka ce za ka rajista ta ƙaramar, to za ka samu kawai access ne ko kuma shiga na wata 3. Sannan kuma muna da ajin kyauta wanda shi ma muna ba da wasu a darussa wa wayanda suka yi ajin kyauta. Saboda haka ina fatan ka ji daɗin wannan. Idan kuma yau ne kake zuwa wannan ita shafin namu, za ka iya danƙwala mana subscribe, sannan ka yi liking, saboda a duk lokacin da muka sanya sabbin darussa za a sanar da kai. A madadin kowa da kowa da ke Malamin Gida da kuma kamfanin nan ta Chris Paragon da ta ɗau nauyin kawo wannan darasin, muke cewa mun gode, sai mun sake haɗuwa a wata sabuwar darasi. Na gode.